Littafi Imamun Nawawi ne ya rubuta shi. Imamun Nawawi ya shahara da Annawawi, amma sunan shi Yahya, sunan baban shi Sharaf, sunan kakan shi Murri. Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hassan ibn al-Husayn Annawawi Ash-Shafi'i ad-Dimashqi. Wannan shine sunan shi. Ana mai alkunya da Abu Zakariya. Ana kiran shi Abu Zakariya ba dan yana da ɗa da ake kira Zakariya ba, sai dan kamar yadda muka sani ya halatta mutum ya alkunya ko da bai da ɗa, kuma ya samu wani suna ya ce alkunya ta kaza abuwa ne. Kuma yawanci musamman a wancan lokacin mai suna Yahya aka mai alkunya da Abu Zakariya, domin akan kalli Annabi Zakariya da Annabi Yahya. To yawanci Yahya sai a mai alkunya da Abu Zakariya. Ana masa laƙabi da Muhyiddin, Muhyiddin, amma abinda suke faɗa a tarjamar shi baya son wannan laƙabi din, domin akwai taskiya a ciki. Har ma yakan zama yana cewa ban yafe wanda ya min laƙabi da Muhyiddin ba. To amma wannan ba zai sa dan ka kira shi Muhyiddin ya zama ka shiga wannan ba, domin shi yayi ne dan ya tsarkake kanshi, kada ya zama masa matsala a ce shi ya sa ana mai taskiya. Amma dan ka ce mai Muhyiddin kamar Nasiruddin ne, muna cewa Muhammad Nasiruddin Al-Albani, amma shi ma Albani yana maganar kan irin wannan suna din, amma duk da haka ana kiran shi Nasiruddin saboda sunan ya dace da sifar shi. To da haka Imam Nawawi aka mai laƙabi da Muhyiddin. A malamai da dama sun yi maganganu akan Imam Nawawi, darajarsa da falalarsa da girmansa. An haife shi a shekara ta 631, 631, 631, cikin karni da bakwai kenan, a wani gari da ake kira Nawa, shi yasa ake ce mai Annawawi, a garin Sham. A ɗaya daga cikin almajiransa Ibn Attar yana cewa shaikhi wa qudwati al-imamu zutta sanifil mufida wal mu'allafat hamida. Ma'ana yana iya bin shi yana cewa malami na, abun koyi na, shugaba jagora, ma abocin littafai masu amfani. Imam Nawawi kamar yadda muka ji ba Shafi'i ne, kuma a cikin 'yan Shafi'iyyan ma yana daga cikin malamai masu daraja da girma. Har suna kiran shi munaqqihul mazhab, wanda yake tace mazhabar Shafi'iyya. Ibn Kasir yana cewa shaykhul mazhab wa kabirul fuqaha fi zamanihi, shaykhul mazhab wa kabirul fuqaha fi zamanihi. Imam Zahabi yana cewa kana ra'san fi ma'rifatil mazhab. In kana neman gwani a sanin mazhabar Shafi'iyya, an ka sami Imam Nawawi ka kai ƙarshe. Ya yi karatu gurin malamai da yawa, ya karanta fannoni da dama. Daga cikin abin da ya karanta akwai a fiqihu, akwai ilimin hadisi, har yana da littafai a hadisi riwayatan wa diraya, kamar yanzu yadda muke gani ga Arba'una Hadisan muna karantawa, ga Riyadu Salihina, ga sauran littafai da ya rubuta. Sannan kuma yana da littafai a mustalahil hadis da sauransu. Yana da ya karanta ilmin usulul fiqh da sauran ilmummuka da dama. Imam Nawawi ya yi rubuce-rubuce da yawa. Yana cikin malaman da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su dama suka yi rubuce-rubuce da yawa. Misali, yana da sharhi na Sahihi Muslim, shine mafi shaharar sharhin da aka yi wa Sahihi Muslim, duk da cewa ba shine na farko ba kuma ba shine na ƙarshe ba, to amma dai Allah ya rubuta mai karɓuwa kamar sauran littafin Imam Nawawi. Yana da Riyadu Salihin, muna da wannan littafi Al-Arba'un An-Nawawiyya. Yana da sharhin Bukhari da yayi amma bai karasa shi ba. Yana da Raudatul Talibin, littafi ne na fiqhu. Yana da Al-Majmu' Sharhul Muhazzab, shi ma littafi ne na fiqhu duk da bai karasa shi ba. Yana da At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, Bustanul Arifin, Tabaqatul Fuqaha, Tahzibul Asma'i wal Lughat, da sauran littattafai irin su Al-Azkar masu yawa. Imam Nawawi ya bar duniya A 24 ga watan Rajab sanata 976, 976, shekara 76, shekara 976, shekara 976 a garin su nawa. Mai son ganin tarjama shi yana iya duba littafin Tabaqatu Shafi'iyya al-Kubra da Al'ibar da Albidaya wa Nihaya ta Ibn Kasir, Tabaqatul Huffaz da sauran littafai da suka yi tarjama shi. Wannan littafi na Al-Arba'un Annawawiyya, a asalin shi Ibn Salah, al-Imam Ibn Salah wanda muka sani shahararre mai littafin Muqaddima a ilmu mustalahil hadith, shine ya fara imla'in waɗannan hadisai, shine ya fara bayanin waɗannan hadisai. Ya yi imla'in hadisi 26, bai ƙarasa ba. Imamun Nawawi da ya zo sai ya ɗauki waɗannan 26 sai ya ɗora a kai, ya zama 42, ya zama hadisi 42. Amma ana kiransu al'arba'in saboda idan adadi ya zo a gurin Laraba, ɗan kan da ya hau kan 10, wani sa'in suna ilga'in shi. Maimakon a ce hadisi 42, sai a ce hadisai 40. Ba wai dan 40 ɗin ba ne. In ka duba hadisin Abdullahi dan Abbas ko Anas dan Malik a cikin Shama'il Muhammadiyya, da ya zo yana maganar shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Madina, a Makka, maimakon ya ce shekara 13, sai ya ce shekara 10, sai ilga'in abin da yake na wannan ɗan adadi ɗin. To da haka malamai sukan yi irin wannan a yi ilga'in abin da yake na adadin da yake na sama, shi yasa ake kiran shi da Al-Arba'un Annawawiyya. Amma hadisai 42 ne. Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala da ya zo ya ƙara hadisai guda takwas suka zama guda 50. Sai sharhin su a cikin littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam. Jami'ul Ulum wal Hikam shine sharhin Arba'un Annawawiyya da Imam Ibn Rajab yayi. Wannan hadisai guda 40, Imam Nawawi yayi tunani wajen tsara su da ɗebo su. Ya kai matuƙa wajen kula da manya-manyan hadisai wanda idan mutum ya haddace su ko ya fahimce su, to babu shakka zai zama ya tara hadisai masu yawa, kuma hadisai da suke usul a babin ahkam da aqida da ahkam da mu'amala. Asalin littafin ana ce mai Al'arba'un Annawawiyya, amma alal haƙiƙa ya shahara da haka ne, amma ba wannan ba ne cikakken sunan shi, ba shi ba ne cikakken sunan littafin a gurin Imamun Nawawi. Ina ji Qawaid, zan gaya muku sunan daga baya ina dubo sunan, Qawaid ne fil Ahkam ko wani abu makamancin haka. Wannan littafi ya samu karbuwa a gurin malamai tun daga lokacin da ya rubuta shi. An yi sharhin shi da dama, sharhi masu yawa, don aƙalla za ka samu sharhi fiye da guda 30 akan wannan littafi Al'arba'un Annawawiyya, kowanne da salon da ya bi da irin abubuwan da ya kawo a wajen sharhin wannan littafi. Wala Allah ba laifi in gaya muku wasu daga ciki, musamman wanda za ka iya samu in ka shiga intanet. Akwai Alfathul Mubin bi sharhil Arba'in, Alfathul Mubin bi sharhil Arba'in na Shihabuddin Ahmad bin Muhammad ibn Ali bin Hajar Al-Haitami. Ibn Hajar Al-Haitami sananne da kasa Ibn Hajar Al-Haitami shikenan. Al-Fathul Mubin bi sharhi al-Arba'in na Ibn Hajar Al-Haitami Al-Shafi'i, wanda ya rasu shekara ta 974. Yanzu nan ga bugun da yake waje na, shafi 600 ne da 87, 687. Banda wannan akwai Al-Mu'in ala Tafahumil Arba'in daga Alfaham. Al-Mu'in ala Tafahumil Arba'in, Al-Mu'in ala Tafahumil Arba'in na babban malami sananne, malamin Ibn Hajar, Shine Abi Hafs Umar bin Ali, wanda aka fi sani da Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin malami ne na Ibn Hajar, yaro shekara ta 804. Al-Mu'in ala Tafahum al-Arba'in na Ibn al-Mulaqqin, shi ma shafi 500 da wani abu ne, shafi 540 da wani abu. Wannan Al-Mu'in ɗin yana nan, bugu ne kala-kala. Banda shi akwai Kitabu Ta'ayin fi Sharhi al-Arba'in, at-Ta'yin bil ain, at-Ta'yin fi Sharhi al-Arba'in na Imam Tufi, na at-Tufi, at-Ta'yin fi Sharhi al-Arba'in na at-Tufi. Shi ma za mu ga shafi 346, 346, 346. Banda shi akwai fitaccen sharhin nan da muka sani na Ibn Rajab al-Hanbali, Jami'ul Ulum wal Hikam, Jami'ul Ulumi wal Hikam. An rubuta shi, shi ma an mai aiki daban-daban. Akwai wanda aka yi a mujalladi biyu, tahqiqin Tariq bin Iwadillah, tahqiqin Tariq ibn Iwadillah. Banda shi akwai sharhi sananne na Ibn Daqiq al-Eid. Za ga an sa Sharhul Arba'in na Ibn Daqiq al-Eid, Sharhul Arba'in na Ibn Daqiq al-Eid. Banda shi akwai har wa yau Sharhu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya fil Ahadith as-Sahihah an-Nabawiyya, Sharh Matn al-Arba'in an-Nawawiyya fil Ahadith as-Sahiha an-Nabawiyya na shi Imam an-Nawawi ɗin, na shi Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ana faɗakar da ni wajen sanata wafatin shi, a shekarar da ya wafati, afwan, 676 ne, ba 900 ba, 600 ne da 76 shekarar da ya yi wafati. Banda shi akwai At-Tuhfatur Rabbaniyya, At-Tuhfa ar-Rabbaniyya fi Sharh al-Arba'in Hadisan an-Nawawiyya, At-Tuhfa ar-Rabbaniyya fi Sharh al-Arba'in Hadisan an-Nawawiyya na wani malami Ismail ibn Muhammad al-Ansari, Ismail ibn Muhammad al-Ansari, At-Tuhfa ar-Rabbaniyya fi Sharh al-Arba'in Hadisan an-Nawawiyya. Akwai Sharhul Arba'una Hadis aidan na Imam Muhammad bin Salih al-Usaimin. Ban riƙe sunan shi ba dai, amma sharhi ne akan Arba'un an-Nawawiyya. Akwai na babban malamin Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, shi ma sharhi ne akan Arba'un an-Nawawiyya. Kamar yadda na gaya muku, shuruh ɗin suna da yawa. Da haka yanzu da za a ce ka tattara sharhin Arba'un an-Nawawiyya waɗanda aka buga, to za ka samu da yawa. Kuma za ga akwai kowane malami akwai salon da ya bi wajen bayanin wannan littafi da kuma abubuwan da ya yi. Ɗaya daga cikin masu sharhi ya ambato littattafai da yawa da suka yi sharhin Arba'un Annawawiya, wasu an buga su, wasu kuma ba a buga ba. Da haka littafi ne da yake malamai sun ba shi kulawa fiye da yadda kake zato.